A yanzu ne muke samun wannan labari da ɗumi-ɗumi, inda gwamnatin Najeriya tun a baya-baya, to yanzu abin dai ya zama gaske sosai, a inda ta ɗebo sojojinta ta zo ta jibge su a Najeriya. Wannan abin sai dai mu ce masa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda duk inda kaga Amurka ta dosa, to sai dai a hankali, saboda an shaide ta da shiga shara ba shanu. Kuma duk abin da kaga ta fuskanta, to ba don tana yi ba ne ba don ku, a'a, don ci gaban kanta take. Sai dai ku sa a Najeriya a addu'a cikin wannan lokaci, saboda Najeriya tana cikin wani tashin hankali na ƙalubale. Sannan shugabanni masu kansu sai sun yi da gaske suna barar addu'a. Ko ya kamata a yi wa ita kanta Najeriya addu'a da kuma shugabanni, ba nan duk za a duba ba. A duba duk dai yadda mutum ya ce shi dai ɗan Najeriya ne, ba zai taɓa canzawa to suna ba. A ci gaba da yi wa Najeriya addu'a, wataran sai labari. Wannan shine labarin dai da yake yin trending a yanzu, inda sojoji ta jirke, inda Amerika ta girke sojojinta wato a cikin Najeriya a sassa-sassa, inda yanzu za su fara yin aikin da ya kawo su, a cewar wai ana kashe Kirista. Abinda za su zo su yi kenan a wannan lokacin, amma kowa ya san menene yake faruwa, ba sai an zo ana ta gaya ma labarin ƙanzon kurege ba. Ka san menene Amerika za ta iya yi da kuma sauransu. To sauraro, wani fata za ka yi wa Najeriya? Wace addu'a za ka yi wa Najeriya Allah ceto ta daga wannan Yahudawan da suke nema su hallaka duk wata ƙasar Afirka da suka ga ta taso tana da albarkatun ƙasa? Wace addu'a za ka yi mata? Sannan kuma wani addu'a za ka yi wa shugabannin Najeriya su ma Allah ya ƙara kare su daga irin waɗannan abubuwa? Rubuta mana a comment section, comment ɗinka zai ba da citta akan wannan abu da muke tattaunawa a kai. Jakadiyar Arewa.